A wannan ya ce, don Allah a yi nasiha wa delegates waɗanda suke zaɓen 'yan takara na fidda gwani da su ji tsoron Allah, su cire son zuciya ko son kuɗi, su yi zaɓe na gari ma al'umma. Ai su ma delegate ɗin ai sun ji a jikinsu ko? A 2015 mun yi lacca, kuri'arka 'yancinka. Kaso mafi yawa na darasin da muka yi, mun ja hankalin delegate ne da su ji tsoron Allah. Idan aka ce kai ne za ka zaɓi wadda zai fito ya yi takara, baka da bambanci da irin wannan kingmakers ɗin nan, domin ku ne za ku fito da wadda zai shugabanci al'umma. Wallahi malam, kaga wannan delegate da ake sa mutane su yi, da yawansu sanadiyar halakar su kenan. Domin 'yan takarar ciniki ake yi. Idan mutum ya zama delegate, to zai je gun wannan ya karɓi 200,000, ya je gun wancan ya karɓi 200,000. Malam, rayuwar al'ummar ka, makomar al'ummar ka, ana baka 200,000 a kai? To amma su ma ai an yi gashi da su ko? Su ma sun ci mai tsada. Ba wani delegate da 2015 aka bashi kuɗi wanda yanzu yana cin kuɗin, ko akwai? Babu. Ku ji tsoron Ubangiji, ku tuna al'ummar ku, ku tuna makomar al'ummar. Waɗannan shugabanni da za su zo su jagoranci al'umma, ku tuna cewa dukiyar al'umma a hannunsu take, hukunce-hukunce da za a yi ma al'umma a hannunsu yake, jagorantan al'amuran al'umma a hannunsu yake. Al'amarin delegate ya zaɓi wadda zai zo ya jagoranci al'umma ya wuce a ce a bashi miliyan 10. Wallahi miliyan 10 ta kasa ka zaɓi wadda bai cancanta ba. Jama'a, mun fahimta? Sannan muna ba da shawara mai 'yan siyasa, ku daina kula kanku wai sai jam'iyya kaza, jam'iyya kaza. In dai wadda ya cancanta ne ya fito a kowace jam'iyya, kawai a zaɓe shi. Ba ma ruwanka ba da delegate, ba ma ruwanka da delegate. Idan za su yi murɗa-murɗa a jam'iyyarsu, ku fita a jam'iyyar ma da ba kowa. Ka duba jam'iyyun nan fa sun kai kusan guda 70 ko? Ka je ka duba jam'iyyar ma da ba kowa, ka zo ka yi takaranka. In kai mutumin kirki ne, al'umma ku ji tsoron Allah, ku zaɓi na ƙwarai. In ma ba ku zaɓa ba, ku da ku ji a jikinku. Saboda haka akwai darussa da za mu zo mu yi game da tinkaran irin waɗannan zaɓuɓɓuka da suke gaba gare mu. Wallahi ina rantse muku da Allah, ba da mu taɓa hutawa ba sai mun cire son zuciya. Amma in muka ce siyasar mu ta kuɗi ce, sai an ba mu kuɗi, wallahi ba da ka fita a cikin damuwa ba har ka mutu, kuma ka gadar da wannan musifan mai 'ya'yanka. Saboda haka delegate su ji tsoron Allah. Idan aka ce ku fidda ɗan takara, ku dubi wadda kuke kyautata zato shine zai iya rungumar jama'ar ku, ya rungumi al'ummar ku, shine kuke kyautata zato zai iya jagoranci mai kyau ma al'ummar ku. Amma in kuka ce wadda zai ba ku kuɗi mafi yawa shi za ku zaɓa, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, ko kuna tsammanin in ya kafa gwamnati za a yi da ku, ya dace ko bai dace ba, abu na farko dai kun ci amanar Ubangijinku da ya wakilta ku akan bayinsa. Na biyu, kun ci amanar al'ummarku, kun ci amanar wadda kuka zaɓen domin bai dace ba. Sannan kuma da ku ji jiki. Jama'a, mun fahimta? Sannan waɗanda kuma da su tsaya takara, muna ba ku shawara, duk ku fita harkan sai jam'iyya kaza, jam'iyya kaza. Duk wadda ya dace ya cancanta, duk jam'iyyar da ka tsaya za mu zaɓe ka. Duk wanda ya dace ya cancanta ya riƙe al'umma, duk jam'iyyar da ya tsaya za mu zaɓe shi. Idan ko kuma kuka ce wai fa in mutum ya fito takara yanzu sai a ce eh ya dace, amma kuma ai bayi da kuɗi. A ai ba a gasu ba tukunna. In dai sai mai kuɗi, mai kuɗi kan ba wanda zai raba kuɗi ba? Me zai baka? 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 Ba abin da zai baka ya amfane ka. Yanzu ku dubi waɗanda suka samu kuɗin a 'yan shekarun nan da suka wuce, ina kuɗin? To kai ba za ka ɗauki wa'azi ba? Ya shiga. Ai akwai wani ana mana taɗi wadda gwamnatinsu ta faɗi. To dama ya sassayi gidaje, ya sassayi abubuwa, filaye, sai sa a gaba, a sayar a yi kaza, a sayar a yi kaza. To da ya sa wani gidansa a kasuwa zai sayar, sai wani wadda shi kuma gwamnatinsu take ci sai ya zo zai saya.
Sai ya mishi tayin walakanci. Gida ne ya kai misalin miliyan 7, sai ya ce mai miliyan 3. To shi wadda mai gidan, tsohon wadda gwamnatin su ta faɗi kenan, sai ya ce mishi, "Wane, ka saya da mutunci, don kai ma za ka sayar." Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya ce mishi, "Wane, ka saya da mutunci, kai ma za ka sayar." A to irin kuɗin durmukel, kuɗin hakkin jama'a da sauransu, yaushe za ka amfane su? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.